Ba kuɗinsu ba ne? Ai kasuwanci ne. Wannan abin da aka ya kamata a yi shi a ƙasar. Kenan abin da ya dace da shugaban ƙasa Tinubu, ya duba hanya da za mu samu kuɗi a ƙasarmu mu riƙe kanmu, maimakon ya je yana ciyo mana bashi. Tun da ake gwamnati a Najeriya ba a taɓa yin muguwar gwamnati ba irin ta yanzu ta Bola Tinubu, wadda take cin miyagun bashi, wanda Najeriya za ta durƙushe, za ta faɗi, ta kife, ta tambul nan gaba kaɗan in dai ba a daina cin wannan mugun bashin ba. A ce ana bin mu tiriliyon 120, hauka ake yi? Tiriliyon ba abin dariya ba ne. Wani lokaci an yi magana sai kuna dariya. Ana gaya muku mun shiga haɗari da bala'i da 'ya'yanmu da ke zuwa, abin dariya ne wannan? Wanda yake ba da shawara an so bashin nan, da sanata da reps da gwamnoni da shugaban ƙasar, duk mahaukata ne. Ba mai hankali a cikinsu, ba mai hankali guda ɗaya wanda zai ce kai, wannan bashin bala'i ne nan gaba ga 'ya'yanmu. Yanzu abin da ake bin mu naira tiriliyon 120. Idan shekara biyun farko mun kai tiriliyon 120, malam, kafin shekara hudun nan ta ƙare, Allah kada ya san inda za mu. Idan kuma ya ƙetare za shi takwas, kai malam, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kanmu. Sai a ƙasar ma za su ciniki a ba su kuɗin. Kuma kuɗin subsidy, daga cikin abin da ya bakanta min rai, da aka cire subsidy ban damu ba, amma tun da na ga subsidy ba abin da ake da shi sai sace shi, ƙarya ce ake yi. Ba ka faɗi abin da aka yi, ka lura abu guda ɗaya babu shi. Aka wuce wannan, har yanzu aka sake zuwa, duk wani abin da ka sani na a zo a nuna ba shi. Lafiya ta cikakke ɓangaren lafiya, ka nuna inda aka taimaki noma, sai ma karya manoma. Ka nuna inda aka taimaki kiwo, ka nuna inda aka taimaki man fetur ɗin da aka haƙo a arewa. Ko magana ka sake ji? Maganin ku kenan, sai da aka faɗa muku za a daina tonon man fetur ɗinku. To duk dai abin da ya faru, jiki magayi, gobe ba ku ƙara. Al'umma wai a ce ana nunar da ita abin da zai zama mata. Mu fa a Najeriya mun riga mun shiga lungun da sai dai mu yi akhafu darraini. Cuta biyu ta haɗu ka ɗau ƙarama. Mu fa a matsayin da muke kenan a Najeriya, cuta biyu ta haɗu ka ɗau ƙarama. Idan ka je wata ƙasa a Afirka, wallahi sai ka rena Najeriya. Tunda muka je Ghana kwana 19 a Ghana, ban taɓa ganin wuta ta yi ƙyat-ƙyat haka ba, ko so ɗaya, ko so ɗaya. Ka duba Ghana fa, ka duba Ghana, wutar ko motsi ba ta yi kwanan mu 19. Duka rijin da muka je wajen rijin tara, babu inda muka je, kai ni ko ɗan sanda ban gani da wani bindiga ba. Cikin daji ba mu tashi tafiya sai 10 dare, a kai ƙarfe 3 dare ko a kai wuraren asuba. Tun ina damuwa na gane cewa kai nan cikin aminci ake, ba Najeriya ba ce. Wannan abun bakin ciki ne, abun bakin ciki ne. Matsala ce mu a ƙasanmu. Mutane suna shugabanta al'umma amma ba su da hankali. Ba ku ganin wasu ƙasashe sai dai duk wanda ya tashi mutuwa ya je Ingila ya mutu. Duk wanda ya tashi mutuwa ya je Ingila ya mutu. Ba ku iya wa kanku asibiti na mutunci da za ku mutu a gida, sai an kama terere da gawarku saboda rashin mutunci, kuma har yanzu ba ku wasu ba. Waye cikin ya mutu a gida? Sai kuma a dawo daga a kashe kuɗin ƙasa. Yanzu da za a gaya ma nawa aka ɓannata akan harkar gawar Buhari, ya isa ya taimaki al'umma. Ka je ka bincika nawa aka ɓannata a wannan harkar da aka yi ta gawar Buhari. Kuma cikinsu duk wanda ya tashi mutuwa sai ya tsere Ingila ya mutu, ya jawo mana asara. Shi bai mana amfani ba, yana da rai, bayan ya mutu bai amfane mu ba. To ba haka ake tafiya, kuma ba dama a faɗa, an faɗa din sai ku yi abin da za ku yi. Muna shan wahala ne yasa muke faɗi. Abin nan yana damuna, da shi nake kwana, da shi nake tashi. Mu rayuwar mu kusan mun ci rabi ko fiye da rabi, amma me ya makoma ƴaƴanmu da aka lafta musu bashi? Wallahi malam, ko gidanka zaka riƙe da bashi, in dai da bashi zaka riƙe gidanka, sai ka tozarta. Ka riƙa yin cefane according to your salary, daidai within your salary. Sannan kar ka manta da rashin lafiya, ka dan aje wani abu. In ba haka ba za a zo masallaci neman taimako, ko ba haka ba?
Karka kuskura kana da naira 100 ka kashe duka, ka dan aje naira 30. Wa kun da'iman mutawaqqi'an lil hadithati. Kullun ka zama kana sa ran wani abu na iya mai bijirowa. Kamar ni da nake da yawan iyali, zan iya baka wani experience. Ban san ranar da za a ce an tsallake ba a je da wani ko da ɗan iyada ba. Idan wani ya tashi, sai wani ya ɗauka. Ashe dole a rashin lafiya. To dole ka sa a cikin ƙwaƙwalwarka cewa mai wannan zai rashin lafiya, wannan abu kaza zai taso, gobe abu kaza zai taso, kana nan mota za ta lalace, ko wani ɓangare na gidanka zai ɓantale, ko wani abu zai taso, dole dai wani abu ya faru. A ce ƙasa da take fidda gangan mai miliyan 2 kuma tana cin bashi, wai hauka ake, me yake damun manyan ƙasar nan ne? Idan gangan man bata isa ba, ku ƙara mana. Wannan bashin ba alheri ba ne. Ya Allah, duk mai ciwo mana bashi, ya Allah ka ƙwace mu a hannunsa. Ya Allah, duk shugaban ƙasar da zai tara wa Najeriya bashi, ya Allah ka kwaci 'yan Najeriya daga hannunsa. Allah ka kwaci Najeriya daga hannunsa. Duk mutumin da zai tara mana bashi, ya latta mana bashi, ya tafi ya ban mu da shi, kai ko gwamnan jihar ku ne ya zama dan ciwo bashi, ku roki Allah ya raba ku da shi. Ina amfanin bashi? Ina amfanin bashi? To da yawa ake samun matalauci yana yin cefane fiye da samunsa. Da haka sai a wayi gari hatta rakibat diyunu, har bashi ya hau gadon bayansa, li ajali zalika. Kama anna zuhuda laysa mutalaziman lil faqri. Haka nan kuma ba duk wani zuhudu ba dole ba ne ya zama yana tare da talauci. Bi ma'ana ba lalle talauci ke kawo zuhudu ba. Fakan min ganiyin, da yawa ake samun mawadaci wanda yake mai hali, zaka ga Aisha ta zuhadi, ya rayu irin rayuwan masu zuhudu, shine Aisha ta zuhad. Mutum ne mai arziki, amma ya rayu irin rayuwa ta waɗanda suke ainihin da zuhudu. Ma'a ma habahu Allahu minan ni'mati wal jahi wal mali, tare da abin da Allah ya mai kyauta na jin daɗi da matsayi da dukiya. Akwai mutumin da bai ɗauki duniya komi ba, kuma Allah ya hore masa duniyar. Kana ganin wannan ne a Laraba, wannan mafi yawan masu kuɗin Laraba, wannan wani ya zauna kusa da kai da jallabiya, baka san dakare ba ne. Dakare. Eh, wata rana muna tafiya a ƙasa muna neman abin nan, wannan jami'a ta Ummul Qura. To aka yi mana kwatancen Fulani. Ya san kwatancen Fulani ce nan nan ne. Muka tafi a ƙasa muna ƙwalar rana, ashe ba kusa ba ne. Sai wani matashi ya ganmu. Matashi matashi ne, ba shi da yawan shekaru a yadda yake. Sai mana sallama, muka amsa mai sallama. Sai ya tambaye mu ina za mu haka cikin rana. Muka ce za mu je jami'a ta Ummul Qura, ni da wani dan uwa dan Najeriya. Ummul Qura muka ce ƙwarai. Sai ce sai dai kuma ai wurin akwai dan saura. Sai ce mu zo mana ya rage mana hanya. Yar mota ce Toyota Corolla. Sai ce mu yi haƙuri da Allah, zai ba bakanike wannan, zai karɓi wata mota. Malam, wata irin mota ce AC ta sama yake zubowa. Eh, yaro matashi, amma hular da ya sa irin taɓa ka ji hadisi nan da suke sharri a kai. An gane ai, hular ustazai da jallabiya. Aka sauke ma a wancan mota, aka samu a wannan mota, aka ci gaba da tafiya. Wannan mota a nan sai dai manya, sai dai ƙarshen matsayi. Amma yaro ne matashi. Muna fira da shi, ya ce kullul fanadiq huna, duk wa'innan hotel hotel da kuke ga dunnawa ne. Na ƙara gyara zama na kallai, kana ganin gini mai hawa kaza da gini mai hawa kaza, ce dan wannan rukunin duk nashi ne. Yana haɗa mu da Allah mu zo gidan shi mu ci abinci. Muka ce yanzu dai mu jami'a ce gaban mu. Sai ce to mu mai alƙawari gobe za mu dawo. Muka ce mun yi ma alƙawari. Ya ce ko ku nawa ne kuka zo daga Najeriya? Dukkan ku ta'ala kullukum. Kai malam, talauci bai ba. Kuka ce ruwa bil ahara. Matashi, ina auna wannan da waya in yayi 30, amma yana ce maka duk hotel nan nashi ne.
Amma kaga ya ɗauka ma kanshi wata rayuwa abin nan. Yanzu inda ɗan Najeriya ne ke da irin wannan tarin dukiyar, ƙarshe sannu in ka mai sai an da gaske sai ya yi shawara ya amsa ko kada ya amsa. Ba haka mutanenmu suke ba? Kai wa mutum sallama yana shawara ya amsa ko kada ya amsa. Ka ma cancanta ya amsa. Ya yi ƙoƙari ya ma haka. To ga masu arzikin gaske. Na gaske haka za ka yi ta ganin su a harami. Wani mutum da kare ne na gaske. Amma in ka gan shi bai ɗauki duniya bakin komi ba, sai ka gan shi da slippers da jallabiya za shi masallaci. Idan ka ɗaga hotel ya mai siyan kaza, ya siya ya baka kuɗin, amma bai ɗau duniya komi ba. To shine malam ke magana a nan, ya ce da yawa ake samun fakan min ganiyin, da yawa ake samun mawadaci asha Aisha ta zuhadi, yana rayuwa irin ta masu gudun duniya, ma abaha bahu Allahu minan ni'mati wal jahi wal mali, duk da abin da Allah ya bashi na ni'ima da matsayi da dukiya. Falaysa al maqsudu an yatakhalla al insanu an amwalihi wa tijaratihi wa mumtalakatihi. Ba wai abin da ake nufi mutum ya yi watsi da dukiyarsa da kasuwancinsa da abin da ya mallaka ba, hatta yabta'ida an taraf, wai wannan zai sa ya nisanci wadaƙa. Ita wadaƙa shine wuce iyaka wurin ci, wuce iyaka wurin sha, wuce iyaka wurin tufafi, wuce iyaka wurin yin gida. Jama'a muna ganewa? Yanzu idan ka tashi gina gida a ƙasar nan babu lo, babu kayan bayi a ƙasar nan. A waye gari mutum sai ya je Dubai ya siyo kayan bayi. Wani irin bayan gida za ka yi a kai? Bayan gida fa, kayan bayi wani iri ne babu a nan? Muna ganewa? Saboda kuɗi ne bai san ta inda suka bullo ba, ɗibar su kawai yayi. Da haka yana so ya tsallaka wata ƙasa kafin ya je ya sayo abin da zai sa a bayinsa. Ce ai duk kayan da ka gani a gidan nan duka foreign ne. Yana bugan ƙirji, wai duk kayan da ka gani a gidan nan foreign ne. Shi gani yake abin arziki yake yi saboda ya zuba foreign, wai foreign abin da ya zuba foreign, kayan ƙetare. Jama'a muna fahimtar wannan? Ba wai ka yi watsi da arzikinka da duk abin da ka mallaka ba shine ka nisanci a tarafu ba, wadaƙa ba, a'a ba shi ake nufi ba. Za ka iya riƙe komi naka, amma wadaƙa ka sai abinci iya buƙata, tufafi iya buƙata. Jama'a muna gane wannan? Yau wani lokaci ana wuce iyaka, ana wuce iyaka. Ce maka ga wata shadda diyadi ɗaya naira 100,000 kaza. Shadda fa 100,000 kaza, yadi guda. Da haka yadi biyar ya kai 500,000 ko ya kai miliyan. Ka rasa in an saka wannan rigar sama ake tashi koko dai ya abun yake. Ya kamata mutum ya riƙa ɗaga wa kansa kafa. Ɗan rigar da zaka sa gwargwado ta ishe ka. Ina zaka kuma me za kai?
Wani masu wannan abu ma in ka gaya musu sai su ce ma ai Allah ya ce ku ci ku sha.
Ai suna abin da suna fassara aya ne ba haka ba. Da ba a yi masu kuɗi ba? Zamanin annabi ba masu kuɗi? Allah ya ce ku ci ku sha. Ai ba a hana ka kai riga ba, ba a hana ka kai tufafi ba, ba a hana ka ka ci abinci ba, ko ba haka ba? Amma akwai abin da kai ka san almubazzaranci ne. Almubazzaranci ne. Tufafin ka wuce iyaka. A tufafin ka wuce iyaka. A abin hawan ma ka wuce iyaka. Jama'a muna gane wannan? Wannan shine mafi yawan abubuwan da muke yi, mutum yana yi ne saboda wadata. Kalla innal insana la yatagha an ra'ahu istaghna. Yana yi ne kawai saboda ya ga Allah ya wadata shi. To kaji. Bal min al mumkini, haka ne ko, an yabqa muhafizan ala haza. Zai yiwu ka riƙe kana da wa'annan abubuwan na arziki, gida ne, kasuwanci da sauransu. Wala yakunu mutrifan, kuma baka yin wadaka. Fayutajiru, yayi kasuwancin sa, wa yasrifa an nafsihi wa ahlihi bil ma'rufi, ya dan kunkwada wa iyalinsa da ainihin kansa da iyalinsa abin da ya dace da kyautatawa. Wa ya tasaddaqa alal fuqara'i wal masakin, ya ba talakawa sadaka da miskinai. Wannan yana cikin inda muke mantawa. Amfanin arziki kenan.
Ka ba talakawa. Ba da ku muka karanta Usman dan Affan ba? Yanzu mu idan a Najeriya wani babban ɗan kasuwa ya gano babu mai wake sai shi kaɗai a sto, ba mu shiga uku ba? Eh? Mutum ɗaya ya gano babu wanda yake da shinkafa sai shi a sto, babu wanda yake da kaza sai shi, mu a Najeriya mun shiga uku. An taɓa yin wani ɗan kasuwa a Gombe, har yanzu ina masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Ɗan kasuwa ne ya sai abinci ya tara shekarar da aka yi wahala abincin nan, wanda ma abincin bashin nan, yanda ya saye shi da al'umma ta shiga wahala, kuɗinsa ya ninka ya kai su uku. Ya ce a maida mai kuɗin da aka siya, amma kowa kar a saida mai fiye da mudu 10 zuwa 20 gwargwadon yawan iyalinsa. Don Allah bai taimaka ba? Bai koyi da sahabbai ba? Usmanu ɗan Affan lokacin Amul Ramada da ku muka karanta, raƙumansa guda 1000, kamar yanzu ka ce mota 1000, haka suka zo suka kwanta ƙofar gidansa. Kowane yana makare da gari, wani yana makare da mai, wani yana makare da kaya daban-daban. ‘Yan kasuwa aka rugo, bi ina ma wasala ilaika ya Aba Amr, ya kai Usmanu, taimaka ka saida mana abin da ya zo maka na oda, duk abin da ka siyo dirhami ɗaya mun baka biyu. Haka tunnan ‘yan kasuwa sun zurma mu, ko ba haka ba? Ce duk ce ban sayar ba. To duk abin da ka siyo dirhami ɗaya mun baka biyu biyu, mun baka uku uku kenan. Ya ce ban sayar ba. Duk abin da ka siya dirhami ɗaya mun ɗora ba uku uku, mun baka hurhudu. Ya ce ban sayar ba. Suka ce ya kai Usmanu, ya Aba Amr, ba fa 'yan kasuwa garin nan sai mu, kuma mun haɗa kai mun zo wajen ka mu sai kayan nan mu mu ci abinci. Ya ce akwai wanda ya bani abin da ya fi naku. Suka gaza, suka ce to ka sayar mai. Ya ce shi ne Allah. Eh, man ja'a bil hasanati falahu me ashru amsalha. 10 zan bayar. Ya ce to ya saida wa Allah. A zo a kwasa saboda Allah a ba talakawa. Shekarar da sarkin musulmi sai da ya rame ya canja kala saboda bala'in yunwa. Sarkin musulmi abincin ma ba shi, dole gwamnati ta ƙwace abinci, sai dai a ɗan ɓantala wa kowa ɗan kaɗan ɗan kada ya ƙare. ‘Yan kasuwa a Najeriya yanzu sun fito suna cewa manoma an cuce su, an shigo da abinci, an karya abinci. To kai idan ba a karya abinci ba, 'yan Najeriya a jihar Katsina fa a shekarar nan kawai sama da yaro 600 ya mutu da yunwa. 'Yan ƙididdigan duniya suka faɗa. A leƙa sauran jihohin, bari su ƙirga mana sauran jihohin mu gani. A Katsina kawai a shekara guda yaro ya mutu da yunwa sama da yaro 600 a shekara guda. Yunwa ta kashe yaron. Idan da ba a shigo da abincin nan ba zuwa yanzu, ya kake tsammanin wani hali ake ciki? Ai sai abin da Allah ya yi. ‘Yan kasuwa na cewa an cuce su. ‘Yan kasuwa ku yi haƙuri, ba a cuce ku ba. Manoma ku yi haƙuri, ba a zalunce ku ba. Ana ceton rayukan al'umma ne, kuma dole a yi haka. Amma dai kiran da muke yi ga shugaban ƙasa, to a nemo taki a rabawa manoma kyauta. Wallahi a nan nake wa gwamnan jihar Kebbi addu'a, Allah ya saka mai da alkhairi. Ya ce manomi ba zai sai taki ba. Wannan na san da yawa kun ji kuma duk kun gani. Ya ba da taki a jiharsa, jihar Kebbi, a rabar da taki kyauta. Idan za a taimaki manoma a raba musu takin gwamnati kyauta, za a yi noman abinci. Idan gwamnan jihar Kebbi